Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Yau kuma mun sake naɗo muku Gamjin Gusau, Dauda Lawal Dare. Ina ganin tun hirar da muka yi da ya zo bukukuwan sallah ba mu sake samu ba. Abubuwa sun taru, kuma dalilin zuwa mu same ku one by one ku waɗannan jigogin jam'iyyar APC kamar yadda muka fara shine domin mu ji tun da Allah ya kaddara kuka dunkule kuka zama abu ɗaya. Ba a ji wasu takamaiman jawabai wanda kuka yi magoya baya na ku ɗaiɗaiku da magoya bayan jam'iyyar APC akan inda ake dalilin sake dunkule wannan da kuma matakin da za a ɗauka. So Gamjin Gusau, Dauda Lawal Dare, muna yi maka barka da shigowa, Your Excellency, a cikin wannan shirin namu na Tiryan Tiryan.
Dakta, ina godiya ƙwarai da gaske.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan jagoranci wannan tattaunawa tare da abokiyar gabatarwa ta Kuma ba tare da bata lokaci ba za mu shiga cikin tattaunawa kai tsaye.
Aisha Usman.
Your Excellency, a al'ummar Zamfara sun yi mamaki, kwatsam ba notice ba shela sai aka ji ku a headquarter APC, sai hotuna a yanar gizo. Mutane da dama su yi mamaki me ya haifar da wannan. Ka san da dadewa ka ce ana nan ana tattaunawa, amma mutane sun zaci kila maganganun ku ne na 'yan siyasa. Yau APC ta zama abu ɗaya. Wai me dalilan da suka haddasa wannan haɗuwar, kuma kuka yi ma al'ummar jihar Zamfara ba zata sai dai an ka gan ku kawai cewa kun dunkule kun zama abu ɗaya?
To, Doctor, alhamdulillah, jama'a assalamu alaikum. Sunana Dr. Dauda Lawal Dare. Kamar yadda kai bayani, kwanan baya na gaya maka cewa ana nan ana tattaunawa da za a kai wani lokaci da jama'a za su san me muke ciki. To alhamdulillahi, kusan sati 2 da suka wuce kenan, jam'iyyar National Ta ƙasa ta APC ta kira mu ɗaya da ɗaya, ta gayyace mu akan mu je headquarters.
Na ta ƙasa.
Alhamdulillahi, dukkanmu wanda aka kira mun halarci wannan taro ko kuma mun ansa wannan kira da aka yi mana. Da muka samu kanmu a wurin shine ake magana cewa to ya kamata duk abubuwan nan da suka faru baya a ƙoƙari a yafe ma juna. Ba wani abu ne wanda za a zo ana ta kace na ce ba da sauransu, kowa dai ya san me ya faru.
Kuma kowa ya ji a jikin shi.
Kuma kowa ya ji a jikin shi. To alhamdulillahi, dukkanmu mun yi na'am da wannan kira. Kowa ya ɗan yi gajeren bayanin shi akan cewa to shin menene ma dai duk wannan abubuwan, ai ci gaba ake so. To kuma ba yanda za a samu ci gaba idan babu haɗin kai, wanda dukkanmu mun yarda da wannan al'amari. Saboda haka babu wani wanda ya ce baya son a yi sulhu. Abu ne wanda dukkan muka ce ai da tuntuni ma an yi wannan abu, da halin da muka samu kanmu a jam'iyyar APC a Zamfara da bata kai ma wannan lokaci ba. To ta haka ne muka ba junanmu haƙuri, muka yarda cewa dukkanmu za mu zo mu yi tafiya a ƙarƙashin jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. To alhamdulillahi, bayan wannan tattaunawa shine kuka ga wannan hotuna
kawai suna yawo
da interview da aka yi akan cewa to alhamdulillahi, Allah ya ansa addu'a jama'a su da jihar Zamfara akan wannan shiri.
To Your Excellency, An ce ba rawa ba tumamai. Haɗuwar wani abu ce wadda ina ganin duk ɗan jam'iyyar APC zai yi maraba da ita. So amma ba dan gizo ka saƙa ba.
Gaskiya ne.
Dukkaninku jigogi kuke, kuna da jama'a, kuna da mabiya baya, kuna da dalilan ku da yasa na ku fito ku nemi mukaman da kuka nema a 2019. Yanzu an sake dawowa an haɗe. To ta ina za a fara?
To, bayan wannan haɗuwa da muka yi ta Abuja, mun yi shawara akan cewa dukkanmu mu kira magoya bayan mu. Wanda na tabbatar ka samu labarin cewa wancan sati da ya wuce mun haɗu a Kaduna. Dukanmu mun gaya ma al'umma ko kuma magoya bayan mu akan cewa to alhamdulillah, Allah ya ansa addu'ar su. Dukkanmu mun taru mun zama ɗaya.
Abu ɗaya.
Kuma za mu ci gaba tattaunawa, kuma duk abin da muke ciki za mu sanar da al'umma akan me ake ciki. To a yanzu akan wannan tafiya ake.
Allah ya taimake ka. Ya kake ganin yiwuwar wannan haɗakar? Domin mutane na zargin cewa wannan haɗakar babu inda za ta je.
Ba zan ce haka ba. Saboda me? Kusan in ce dukkanmu wanda suka yi wannan fafutuka ta neman shugabancin jihar Zamfara, kowannenmu ya ji a jikin shi. Saboda haka, kamar yadda na yi bayani a wajen wannan taro, na ce na yi imani yanzu ba za mu samu kanmu cikin irin wannan hali da muka samu kanmu ba. Saboda me? Na ƙalubalanci masu kansu manyan da ke cikin jihar Zamfara da sarakuna da masu arziki, har da su kansu talakawan, cewa shin yau ya za a kaga cewa 'ya'yanka suna faɗa amma ba za ka tsawata musu ba? Na ce to idan suka yi mana haka ba su yi mana adalci ba. Saboda duk yanda muke ji da kanmu, ko kai waye, akwai na gaba da gare ka. Wannan addinin mu ya nuna mana haka, sannan al'adunmu ma sun nuna mana haka. Wanda na imani yanzu idan aka ce za a samu irin wannan ɓaraka nan gaba, to na tabbatar da za su yi bakin ƙoƙari su ga cewa ba mu samu kanmu inda muka samu kanmu ba jiya.
Saboda ku gyara ɓarakar kenan.
Kwarai da gaske.
So Allah ya taimake ka, yanzu abu mahi muhimmanci da ya kamata kila mu dawo mu duba a wannan haɗakar taku shine kun ɗauki jagorancin jam'iyyar nan, na tafiyar nan, kun hannunta ta hannun tsohon gwamnan jihar Zamfara. Kuma bisa bayanan da muka ji, har yanzu waɗanda suke magoya bayan tsohon gwamnan Sanata Ahmad Sani Yarima suna magana kuskure ne, domin baka aza shugabanci ga ɗa ga uba. Shin wai ga duk wannan abun da ake, meye matsayin Ahmad Sani Yarima?
To, na ɗaya, idan ka duba constitution na APC, constitution ya ce a jiha idan akwai gwamna shine shugaban wannan jam'iyya. Idan kuma babu gwamna da ke kan mulki, to gwamnan da ya sauka shi ne ake cewa immediate past governor, to shi ne shugaban jam'iyya. Maganar shi Sanata Ahmad Sani Yarima, kusan zan ce shi yanzu ai uba ne, yana ɗaya daga cikin dattijai wanda idan muka samu kanmu cikin irin waɗannan hali da muka samu kanmu ga wancan lokaci, yana ɗaya daga cikin wanda zai kira ya tsawata mana. An kuma na imani zai riƙe wannan girman nashi.
Kamar Excellency, 2019 an zargi ya ƙi ya saka baki, ya bakku ku yi abin da kun kai.
Eh to, abin da ya faru, doctor, ya faru. Dukkan mu mun yi mistake, da mu ɗin, da al'ummar jihar Zamfara, da dattawan namu, da masu sarauta, da masu arzikin, da talakawan, kowa yana da laifi. Dukkanmu kowa yana da laifi. Don me? Da mun yi abin da ya kamata, to na yi imani babu yadda za a yi wata jam'iyya ta ɗauki jihar Zamfara. Kamar yadda na faɗa cewa tun farko in ka duba history, dama ANPP ne.
APP ma.
APP, sorry.
ANPP.
Aka zo ANPP, yanzu aka zo APC. Ta kaga ba wani abu mai wahala ba ne ba.
To yanzu shi na tambayi tsohon gwamna wannan tambaye ce in je in tambayi Mai gidan naku, shin Yarima har yanzu a APC yake ko PDP? Ko a iya taku mu'amala da kuke da shi? Saboda dalili, kusan in ka tambayi mutumin Zamfara zai gaya maka katana zai zo bai san wace jam'iyya Yarima yake yi ba. Gwamnatin nan ta PDP dai da shi ake yin ta, la'akari da cewa da Matawalle da shi Abdulaziz duk shi ya haife su siyasance.
Yawwa.
To yanzu kuma gashi an yi haɗaka, mutane na mamaki, an yi hotuna ba Yarima, ba labarin Yarima ga haɗakan nan. Shin wace jam'iyya a iya sanin ko yanzu Yarima yake?
Ga sani na, lokacin da aka yi wannan taro baya ƙasa.
Na'am.
Kuma ga sani na har yanzu ban ji an ce ya bar jam'iyyar APC ya koma PDP ba.
ya koma
Saboda haka ni dai ga sani na har yanzu yana cikin jam'iyyar APC, amma ban san gobe me zai faru ba.
Tambayar ki.
Allah ya taimake ka. Ya za ku yi da naku ƙudurorin takarar da kuke son yi? Sannan kuma wa za ku bar wa takarar?
To, kusan yanzu zan ce wannan tambaya, abin da ake ce mai is too early.
Ok, wato bai kamata a kawo ta yanzu ba.
Bai kamata a kawo ta ba yanzu. Abin da muke ƙoƙarin mu yi shine wannan haɗa kanmu a ƙara ɗinke wannan ɓaraka da ta shigo. Alabashi nan gaba za mu zauna in lokacin ya yi a yi tunanin waye zai je wannan mukami ko kuma waye ya kamata ya je wannan. Shawara ce, ba wai lallai dole ne cewa kowa ya
To kuma kana ganin duk hukuncin da aka ɗauka dukkanin ku za ku aminta?
Eto, ni zan iya magana da yawun baki na. Ba zan iya magana da yawun bakin wasu ba.
Na'am, a bisa wai kila tattaunawa ko ga yadda kake gani.
To, ga tunanina yanzu shine a duk yanda aka zauna aka yadda a tsakaninmu, ban tsammani akwai wani wanda zai ce ba haka ba.
To yanzu me Me dangantaka ku da gwamnatin Bello Matawalle, la'akari da cewa wasunku wayanda aka yi wannan haɗaka yanzu da suna da wata haɗaka da gwamnati, irin distinguished Senator Kabiru Marafa, akwai magoya bayan shi da dama da har mukamai an basu a cikin gwamnatin Matawalle.
Ni ga tunanina.
Kai kanka mun san akwai lokacin da aka ce ka ba da yaro Allah ya kilo Bungudu, kuma mu san wasu dalilai da yasa kuma bai samu, ko kuma kuka ki ku anshi mukamin na kwamishina kuka fita cikin haɗakar. So yanzu me dangantaka ku da gwamnati?
Eto, gwamnan Matawalle har gobe abokina ne. Kuma kamar yadda na faɗa kuma nake ƙara faɗa cewa ni dai ga tunanina kuma ga irin aƙidojina, ni Zamfara ce a gabana. Duk abin da nake yi ina yi ne don in ga cewa ya za a yi mu samu ci gaba. Kamar lokacin da shi mai girma Matawalle ya zo, na zaunar da shi, na ba shi shawarwari iri daban-daban ta fannin ilimi, tattalin arzikin ƙasa, a wajen fannin noma da makamantansu. Cewa ni ga tunanina ga irin abubuwan da ya kamata a yi. To, na yi wannan har ga Allah. Kuma har gobe zan ci gaba da gaya mashi inda na ga cewa bai daidai ba. Amma ɗauka ya rage gare shi.
To, To yanzu yi tambaya ki sai in yi ta ƙarshe, na ji sai kira.
Shi ne gwamna.
Allah ya taimake ka. Ina gaskiyar cewa saboda bukatocin ku sun kasa biya shi yasa kuka yi wannan haɗakar domin ku ƙalubalanci gwamna Matawalle?
Bukatoci kaman ya?
A siyasance.
Ila a gwamnatance.
A gwamnatance.
Da a ce gwamna ya accommodating ɗinku ga yadda aka yi ta G8, kila da ba ku dawo kuka haɗe da Abdulaziz ba. Akwai masu wannan ra'ayin.
To, kowa yana da nashi ra'ayi. Ni abin da na sani, ni dai ɗan APC ne. Kuma ban taɓa tunanin wai zan canza shekara.
Rikicin.
Rikicin da sauransu. Na fito na yi ma al'umma bayani akan cewa su je su zaɓi APC. To, Allah shi ke bada mulki ga wanda ya so ga lokacin da ya so. To, Allah kuma shi ya ba gwamna Matawalle wannan mulki. Kuma tun farko na gaya mashi wannan zaɓin Allah ne kuma za mu bi shi. To amma in fagen siyasa ya dawo aka busa ƙaho, to yana nan a PDP shi, ni kuma ina nan a APC na. To a lokacin ne Sai mu ga abubuwan da su faru.
sai ku ga me zai iya faruwa. To daga ƙarshe, Excellency, har yanzu dai ina ganin mun yi magana last da kai na cewa akwai buƙatar a ci gaba da bin duk hanyoyin da za a yi na ganin an raya birnin Gusau. Excellency, duk wanda ya shigo Gusau aka ce mai state capital ce ta jiha, zai ji baƙin ciki a ran shi.
Gaskiya.
Kuma na taɓa jefa ma wannan tambaya, I will still do it. Daga 99 zuwa yanzu, duk gwamnonin nan da muke yi, ba mu san Wai a ganin ka me yasa ba su da sha'awar gyaran garin Gusau?
To, Doctor, wannan tambaya ce wadda ba zan iya baka ansa takamaimai ba, saboda me? Kowa akwai irin tsarin shi na mulki. Kuma saboda ganin wa'annan matsalolin da muke ciki ne da muke fuskanta a Zamfara, yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa har na yi tunanin cewa zan shiga siyasa. Saboda me? Don mu ga duk wa'annan matsalolin da ka lissafa da wasu ma wanda baka faɗa ba, ta za mu yi ƙoƙari mu gyara su. Saboda me? Ba za mu ci gaba da zama haka ba. Ko ina za a ga cewa an ci gaba, Zamfara mu ne kullum a baya.
To wai in gwamnati ba ta yi ba, ku da Allah ya ba dama, wace irin haɗaka za ku ceci garin nan? Ba ku da dai garin da ya fi Gusau.
To, alhamdulillahi, ni a nawa tunani ina bakin ƙoƙari. Zan iya baka misalai. Kamar yanzu ina da fertilizer company A hanyar Ƙaura wanda na zo na kafa.
Zan da ƙwarai hanyar ƙaura.
Kusan zan iya ce maka yanzu a Najeriya yana ɗaya daga cikin manya-manyan kamfanin taki da muke da su. To me yasa ne wannan abu?
Don kishin Gusau.
Don kishin Gusau. To akwai abubuwa daban-daban irin wanda ne yanzu haka akwai rice mill, mashin ɗin sun riga sun zo, wanda shi ma nan da maybe wata 1 ko 2 insha Allahu za mu ƙare. Akwai harkar asibiti wanda na riga na kawo duka kayayyakin.
An ce ka kawo
Yanzu in ka je block factory ina suna nan duk a cikin garin nan zan yi. Me yasa? Saboda al'umma ne, ba wai dan ni ba. Ina yi ne in gaya za a mu taimaka ma al'umma mu ma mu ci gaba. To akwai irin wannan abubuwa da yawa wanda ni dai na san ina yi, alhamdulillah, kuma ba wai ina yin wannan abu don siyasa ba ne ba, a'a, don ci gaban al'ummar jihar Zamfara.
To daga ƙarshe me kiran ka ga al'ummar jihar Zamfara?
To, kira na ga al'umma shine, wato matsalar da muke ciki ba wai ta gwamna ba ce kawai, ta dukkan mu ce. Saboda ka kira na duk wanda yake ganin akwai wata rawa da zai taka ta kawo canji mai ma'ana a jihar Zamfara, ina kira gare shi da ya zo shi ma ya ba da irin tashi gudunmawa. Kuma ya kamata mu fara mu ci gaba da haƙuri da junanmu, mu zauna mu kan faɗa, mu ga menene za mu yi don mu ci gaba da gyara jihar Zamfara, mu taimaki al'ummar jihar Zamfara.
Alhamdulillah, Your Excellency, muna godiya da ka samu dama ka ba mu wannan domin mu naɗi bayanan ka ɗaya zuwa biyu domin amfanin al'ummar jihar Zamfara. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu da kuma abokiyar gabatarwa ta Aisha Ahmad Usman, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.